أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna cikin suratul Furqan, kuma a yau insha Allah Tabaraka wa ta'ala za mu tashi aya ta 30 daidai. Idan ba kuskure ne ba, za mu tashi aya ta 30 daidai cikin suratul Furqan. Satin da ya gabata ba mu yi karatu ba, amma wancan sati na sama wanda ya gabata mun tsaya aya ta 29, inda Allah Tabaraka wa ta'ala ke kayanto mana abin da mutum zai rinka faɗa ranar tashin alkiyama, amma ba mutumin kirki ba. Zai ce laqad adallani an dhikri ba'da ija'ani wa kana shaytanu lil insani khazula. To a yau insha Allah Tabaraka wa ta'ala za mu tashi aya ta 30 daidai, inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake kai ƙorafi gurin Ubangiji. Yana kai ƙorafi gurin Ubangiji. Duk mutumin da ya duba sunna ta annabawan Allah Tabaraka wa ta'ala, suna kaiwa Allah ƙorafi, ba mutum suke kaiwa ƙorafi. Wannan baya kore mutum yana iya zama daga cikin sababi na samun sauƙi ko kuma wahala, ko kuma ɗan adam ya samu wata waraka ko wata cuta, ɗan adam ko aljan ko kuma wata dabba ko kuma wani abu na duniya yana iya zama daga cikin sababi, amma dukkanin waɗannan abubuwan Allah ne ya ƙaddara su. Shi da ɗan adam a karan kanshi bai da zaɓin da zai iya samar da wani abu wanda Allah bai ƙaddara masa shi. Sai dai kuma a irin ilimi na Ubangiji baya hanawa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba da lada ko ya ba da alhaki akan wani aiki da ɗan adam ya aikata. To shi kuma al'amari na Ubangiji bar masa ake yi. Wani lokacin in za mu yi ta'ammuli da Ubangiji, mukan duba irin halittarmu ne kaɗai, amma shi Allah Tabaraka wa ta'ala ba mutum ba ne, kuma laisa kamithlihi shay. Akwai wasu abubuwan da mu in mun kalla sai mu gani ya haka za ta yiwu, a'a mu kenan mutane. To amma shi kuma Allah Tabaraka wa ta'ala shine mahaliccin mutane da kuma komai ma. To wasu al'amuran na Allah Tabaraka wa ta'ala sai Allah kawai. To shi yasa duk abin da kuma Allah ne adalci yayi, ba wai kore ba wai wani ɗan adam aka zalunta sa. Babu wanda zai aikin shiga wuta a sanya shi a wuta face adalci aka yi masa. Kana babu wanda zai aikin aljanna ya shiga aljanna face falala ce ya samu ta Ubangiji. To shi yasa Allah ya ce laysa bi dhallami lil abid, Allah bai zalunci bayi ba kuma baya yi. Wato ba siffarsa bace, ba ɗabi'arsa bace shi Allah ya zalunci mutum. Ta ƙaƙa ma za a zalunce ka. To kamar da nake faɗa, ƙorafi ana kaiwa zuwa ga wanda yake halitta. Annabi Yaqub alaihi salatu wassalam lokacin da ya shiga cikin tsanani da kunci, ya ce inna ma ashku mi bathi wa huzni ila Allah. Ya ce to shi yana da damuwa, amma wannan damuwa yana kai ta ina zuwa gawa Allah. Wannan baya hana a tattauna ta da mutum, kuma baya hanawa a nemi shawarwari na damuwa da ɗan adam yake da ita. Baya hanawa a nemi shawarwari na wani alheri da ɗan adam yake buƙata, kuma wannan shawarar ya samu gurin mutum, kuma ya ɗauki mataki matsayinsa na mutum. Domin shi Allah Tabaraka wa ta'ala da kansa yake cewa shawurhum fil amr, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ka nemi shawarar cikin al'amari. Kuma su mu'mine wa amruhum bi shura bainahum, to al'amarin su shawara ce suke tsakani. To kaga babu laifi ka nemi shawara ta mutum. To shi yasa mai ta'alimi ma cikin zantuttukan sai ya nuna mana cewa cikakken mutum shi ne wanda yake da ra'ayi mai kyau, kuma in zai yi abu ya nemi shawara.
To amma fa ka gane waɗannan matakai da ka ɗauka da waɗannan shawarar da ka ɗauka, babu wani abu wanda a karan kansa ya isa ya canza wani abin da Allah ya kaddara. Kuma wanda yake komai shine Allah. Hatta filin yaƙi da manzon Allah ya je sallallahu alaihi wasallama, Allah ya ce wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama. Wannan harbin da kai lokacin da kai harbin ba kai ba ne, Allah ne yayi. To kenan hannunka ne ka ɗauka kayi abu, amma ƙaddara ce ta Ubangiji. Idan Allah ya so hannun ma bai isa ya motsi ba. Idan kuma Allah ya so ko ka jefa ba za ka samu inda ake so ka samu ɗin. Allah yake umarni ga musulmai, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya musu umarni akan gwagwarmayar da za su yi da mushrikan wannan zamani. Ya ce qatiluhum yu'azzibuhumullahu bi aydikum. Ce ku yaƙe su sai Allah ya azabtar da su da hannunku. To kaga duk daga nan sai a nuna ɗan adam kawai kai dai ka dai yi abin da ya dace, amma al'amarin yana hannun wa? Yana hannun Allah. Kada ka zan dolo wani ɗan adam ya ɗauki wani matsayi da zai nuna maka kamar yana da damar da zai iya canza maka wani abu ko ya samu maka wani abu a karan kansa. A'a, yana iya zama sababi wanda Hausa kan kira kamar sanadiyya ne na kaza, an samu sanadi wani abu ya faru kan nan ba shi ɗin bai, amma wannan baya hana a bashi lada, ba kuma ya hanawa ya samu mai alhaki. Al'amari ne na Ubangiji. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma dukkanin manzanni, lokacin da al'umma suka waye gari ana kiransu zuwa ga gaskiya sun ƙibi da ciwo. Manzon Allah sallallahu alaihi abin da ma ciwo, aka ce irin ciwon kamar mutum ya kashe kansa ma, la'allaka ne bahi'un nafsak, irin kamar ka kashe kanka, irin ciwon. Ku zo ku karɓi gaskiya amma sun kasa, sun ƙi. Ga hanyar tsira amma sun ƙi. To shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kai ƙorafi zuwa ga wanda ake kai ƙorafi zuwa gurinsa. Allah yake cewa wa qala rasul.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الرسول يا رب إن قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا.
Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wa qala rasul. To sai manzo yake cewa sallallahu alaihi wasallama, ko annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ko ma kowane annabi, amma dai ana magana ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Gwagwarmayar da manzon Allah ya sha da al'ummarsa ne ya dawo da su kan hanya, ɗora su kan daidai. Allah cikin ni'imarsa ya saukura da manzon Allah Alƙur'ani, wani littafin da ba a taɓa saukura wata al'umma irinsa ba, wani mafita da ɗan adam yake buƙata a rayuwa, littafin sukutun da guda wanda ya ishe ka komai, littafin da baka buƙatar waninsa in ka same shi. Cikinsa akwai bayanai filla-filla, do baka fahimtar bayanansa sai ka fahimci waye manzon Allah, kuma sai ka saurare shi, domin an saukarwa da manzon Allah zikiri ne don ya mana bayanin abin da aka saukar mana. Shi yasa muke komawa hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ayyukansa, rayuwarsa kacokan, domin shi ne hadisan manzon Allah, rayuwar manzon Allah kacokan, ciki da maganganunsa sallallahu alaihi wasallam, akwai ayyukansa sallallahu alaihi wasallam, akwai mu'amalar da ya yi, akwai wasu abubuwa da ya da idanunsa, da jikinsa, da baccinsa, da tashinsa daga baccinsa, rayuwarsa kacokan shi ne hadisin manzon Allah. To shi ne gaba ɗaya aka rawaito mana, domin Allah ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana.
Akwai abin koyi kyakkyawa da muke da shi daga wajen manzo sallallahu alaihi wasallama, shi yasa muke buƙatar rayuwarsa mu ganta. To ita kuma Aisha da aka zo ake so a tambaye ta irin ɗabi'un manzon, ta ce ai Qur'ani ne. To kenan manzon Allah sallallahu alaihi rayuwarsa shi ya fassara mana ne Alƙur'ani. Waɗanda suka rayu da shi shekaru 63 a duniya sun fi kowa saninsa, sun fi kuma kowa fahimta Alƙur'ani idan sun yi imani da shi a wannan lokacin. Waɗanda suka zauna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga lokacin da aka fara saukar da wahayi har zuwa lokacin wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, waɗannan da suka yi imani da shi su ne sahabban manzon Allah, sun fahimci rayuwar manzon Allah, sun bi shi lokacin kunci, sun bi shi lokacin yalwa, sun bi shi lokacin yaƙi, sun bi shi lokacin zaman lafiya. Suna tare da sallallahu alaihi wasallama cikin duk irin yanayinsa, inda ba za su iya gani ba sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya hore masa mata har fiye da guda huɗu waɗanda suka rayu da shi domin su yi kayanto mana wasu abubuwan da ni da kai ba za mu iya ganowa ba. To sai kasance waɗannan abubuwan da aka tattaro su ne suke fassara mana Alƙur'ani. Rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita take fassara mana Alƙur'ani, dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai yi rayuwa saɓanin Alƙur'ani ba. Shi yasa daga lokacin da aka ce hadisi ya inganta daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin bai saba Alƙur'ani ba, sai dai yana iya saɓawa jahilcinka. Babu yadda za a yi a samu tabbataccen hadisi daga wajen manzon Allah ya saba Alƙur'ani. Amma Ƙur'ani idan baka da fahimta, to sai ka masa fassara da irin ƙwaƙwalwarka kai. To shi kuma Alƙur'ani yana buƙatar shi ƙur'anin yana buƙatar bayanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam domin a san shi. To shi ne Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa mana wa qala rasul, shi manzon sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya rabbi, ya Ubangiji. Wa yake wa magana? Allahnsa, Allah na, wanda shi ne komai, shi ya halicci kowa, shi ya halicci komai. Ya kai ƙorafi ya ce inna ƙauni, mutane na. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na san mutanensa. Wato duk abin da zai yi rayuwarsa ya yi ta ƙoƙari ya ga al'ummarsa ba ta halaka ba. Wasu ma sun cutar da shi, amma kwaɗayinsa kullum ya za a yi su imani. Waɗanda ba za su yi imanin ba, kwaɗayinsa ya za a yi ‘ya'yansa da tsatsansa su yi imani. Duk abin da aka yi wa sallallahu alaihi wasallam a Ta'ifa, cutarwa ta kai cutarwa, amma da mala'ika ya zo ya buƙaci manzon Allah ya ba da dama sallallahu alaihi wasallama a halakar da mutanen Ta'ifa, ya ce a'a, kwaɗayin da yake da shi ya zama cikin tsatsansu a samu wanda yake bautawa Allah shi kaɗai baya shirka da shi. Manzon Allah sai mai na ƙaunar mu, Qur'ani kuma ya faɗa mana laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina ra'ufur rahim. Ƙaunar malai tana da ƙarfi, tausayin mu yake ci. Duk abin da wahalar da mu zai, manzon Allah baya so, abin ƙuntata shi yake. Duk abin da daɗin shi za mu ji kuma amfana mu zai, manzon Allah ya fi mu kwaɗayinsa, yana da rangwame a kanmu. Shi yasa akwai ibadar da manzon Allah yake so yayi, amma wallahi dan tausayin mu sai ya bari. Akwai abubuwa da dama sallallahu alaihi wasallam an samu sallah ce yake fitowa yi ake bin shi, yana kwaɗayinta, amma ya ƙi fitowa bayan an yi ɗaya, an yi biyu, an yi uku da Ramadana, ya ce ina tsoron kar a farlanta muku ita, yana jin tausayin. To haka ma mafi akasarin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Yake tafiya da tausaya mana, ya zama dai mun samu sauƙi. To yake cewa inna qaumi, ya ce fa jama'ata ittakhadhu hadha alquran mahjura, sun riki wannan alqur'ani abin bujircewa, abin yi wa hijira, sun yi wa qur'ani hijira. Qur'anin da shi ne zai cece su, qur'anin da shi ne warakarsu take ciki, qur'anin da Allah yake cewa mun saukar a cikin ta abin da yake shifa lima fi sudur, abin da ke warakar da abin da ke cikin zuciya. Babu bala'i irin cutar zuciya, domin daga lokacin da zuciyarka ta kamu da cuta, irin cuta ta zuciya, wanda Ibn Qayyim al-Jawziyya ta mana bayani a cikin Igasatul Lahfan akan cututtuka ta zuciya, zuciya ta zama akwai munafunci, Allah ya sauke, ga abubuwa iri-iri, to rayuwarka ba ta tafiya daidai. Inda za a baka duk abin da ke cikin duniyar nan, wallahi ba za ka ji daɗinsa ba, saboda zuciya ta lalace. To idan kuma aka samu alƙur'ani, sai wannan zuciya ta samu mai waraka, sai ta samu sauƙi. Shi na kace afaman sharaha Allahu sadrahu lil Islami fa huwa ala nurin min rabbih. Wannan sai kaga zuciyar ta samu wani irin waraka, ta yi sauƙi, ta tafi daidai zuwa ga inda ake so ta kai. To sai kaga wannan ya kasance akan wani haske daga wajen ubangijinsa. Na kuma san maganar haske na Allah ai ba abin da sai mun ja ba ne, domin a surar ta shuɗe a baya Allah mana bayani akan haske, suratul Nur, ya ce Allahu nuru samawati wal ard masalu nurihi kamishkatun fiha misbah al misbahu fi zujaja az-zujaja ka anname kawkabun me duri yuqadu me min shajar mubaraka zaituna la sharqiyya wala garbiya. Hasken na Allah totar yake, hasken na Allah wani irin haske ne, Allah ce la sharqiyatan wala garbiya. To mutumin da Allah ya warkar da zuciyarsa aka ɗaura ta akan imani da musulunci, Ƙur'ani ya zama shi yake wa zuciyar jagoranci. Allah ce fa huwa ala nurin min rabbih, wannan yana wannan kan hasken na ubangijinsa, hasken da zai taimaka masa ranar tashi alkiyama, hasken da munafiki zai rinka mamaki ya ga mummune suna tafiya, nuruhum yas'a baina aydihim wa bi'aymanihim.
يوم ترى المؤمنين والمؤمنات يسعى نورهم بين أيديهم وبأيمانهم بشراكم اليوم جنات تجري بشراكم اليوم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ذلك هو الفوز العظيم.
Wallahi ranar da zaka ga mumune, in ji Allah, mazansu da matansu, ga haske yana gudana gabaninsu, haske, wannan hasken zai bayyana gare su lokacin duhu, lokacin da wallahi idza akhraja yadahu lam yakad yaraha, irin wannan duhu babu yanda za ka yi, amma su wannan hasken suna nan a gaban suna kallon sa. Lokacin da munafiki zai yi kwaɗayin wannan hasken gabanin wannan.
يوم يقول المنافقون والمنافقات للذين آمنوا انظرونا نقتبس من نوركم قيل ارجعوا وراءكم فالتمسوا نورا فضرب بينهم بسور له باب باطنه فيه الرحمة وظاهره من قبله العذاب.
Abin da zai faru, munafiki wannan hasken kwaɗayinsa zai baya samu, Saboda ya samu dama a duniya ya jifa da ita. Sai su ce unzuruna laqata bismin nurikum, dan jira mu, mu zo mu ma mu dan samu haske, mu samu wannan hasken, mu ma mu samu wannan hasken, mu haskaka, mu bi hanya daidai. Kila a ce irji'u wara'akum faltamisu Nura, ku koma baya, domin a duniya ake nemo haske ba a lahira ba. Idan suka juya, wa duriba bainahum bisurin lahu babun batinuhu fihi rahma wa zahiruhu min qiblihi al'azab. Suna juyawa shikenan sai a sa katanga. Cikinsa akwai rahama, baya inda aka kange su wallahi Allah ya ce bala'in azaba ce a cikinta, sun kare har abada. To wannan haske wanda abin da ke saman maka da shi riko da Alƙur'ani, domin ƙur'ani shi yake riƙe da komai. Babu abin da kake buƙata wallahi face a ƙur'ani akwai shi. Allah ya sauka mana da ƙur'ani ya zama wani irin ni'ima ta ƙoƙuwa, mu'jiza ce rayayya. Sannan Allah ya mana kyautar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, babban kyauta muka yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kuma muka yi riko da Alƙur'ani. Sai aka waye gari a zamanin manzon Allah, al'ummar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya san su, sun san shi, sun ƙi bin Ƙur'ani, sun riƙe abin da halaka ne gare su. Shine manzon Allah yake kai ƙara zuwa ga Ubangiji, inna qaumi takhadhu hadha alquran mahjura. Yace ya Allah, jama'a ta fa sun yi wa Qur'anin nan hijira, sun watsar da Alƙur'ani, sun kau da kai gabarinsa, sun watsar. Ban sani ba mu ma yanzu ko mun yi riko da Alƙur'anin ko mu ma mun watsar da Alƙur'anin. Wannan ansar babu wanda zai baka ita, amma kai zaka ba kanka. Idan ka yi riko da Alƙur'ani shi kenan, idan baka yi riko da Alƙur'ani ba kai ma ka sani. Shine Allah tabaraka wa ta'ala yake faɗa mana wani abu a nan. Yanzu ku duba yadda manzo Allah yake ƙaunar al'ummarsa, yake kai ƙorafi zuwa ga Allah, Allah ya kawo masa ɗauki ta yadda al'umma za ta zama mutanen kirki. Amma duk da haka manzon Allah bai gushe ba face yana da abokan gaba. Wai mutum ya rasa wanda zai gaba da shi sai wanda ya fi kowa sansa. Za ka yi mamaki. Wato al'umma ba su taɓa masoya ba a duniya su irin annabawan da Allah yake aiko musu. Ba su taɓa wasu masoya a duniya kamar annaba ba. Duk wani masoyi bayan annabi ba ma a labarinsa. To shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa manzon ma ya fi ka cancanta a karan kanka. Ba kawai don haka ba, a'a, shi manzon ba ka da mai ƙaunar ka a duniya kamar shi. Amma wallahi za ku yi mamaki, wannan manzanni wai su ake riƙa abokan gaba. Daga nan sai ka gane kyautatawa mutum, munana masa ko abin da ya kama da haka ba shi yake sawa ya soka ko kuma ya riƙe ka abokin gaba ba. Ɗan adam bai taɓa maƙiyi irin shaɗan ba. Amma wasu al'umma mai suka riƙe shaɗan, sun riƙe shaɗan ya zama mai majibinci gare su kuma aboki. Kan nan suka riƙe annaba su zama abokan gaba. Ku duba wani abin mamaki. Shaɗan, Allah ya ba mu labarin shaɗan fitin daga farko. Allah labari yake ba mu don mu ji ba mu san shaɗan. Labarin da in an baka a duniya ya kamata ka tunzara, ka tashi ka ce duk ma abin da zai faru yau ta faru. Ya bani Adama la yaftinannakum ash-shaytanu kama akhraja abawaykum min al-janna yanzi'u anhuma libasahuma liyuriyahuma sawatihima. Allah yake gaya maka kada ka yarda shaytan, kai dan adam shaytan ya fitine ka kamar inda yayi wa mahaifinka tsirara. Yanzu ko a duniya zo a same ka a ce kaga wancan mutum shine yayi wa mahaifinka tsirara, dan Allah ya zaka ji tsakaninka da mutumin. To sai Allah yake baka labarin kawai dan ka ji baka son shaiɗan.
Ya ce babu irin bala'in da shaiɗan bai ɗora ka ba, ya ɗauki ya sa mahaifinka tsirara. Amma ɗan adam abin mamaki, yau abin mamaki, ɗan adam wai shaiɗan ɗin ya riƙe shi yake ƙauna, shaiɗan ɗin yake so. Wasu matin ƙaho suke da bautar shaiɗan. Allah ce inna shaytana lakum mi aduwwun fattakhiduhu aduwwa. Allah ce kun ga wannan shaiɗan ɗin maki ne, ku riƙe shi, shi ma ya zama abin gaba. So ake kai gaba da shaiɗan, amma ɗan adam sai ya juye, sai ya rungumi shaiɗan, yake gaba da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To shine Allah tabaraka wa ta'ala ke ba mu labari. Labarin inda za ku kalli abin, malam, za ku san wasu mutanen kawai dai Allah ya sauke. Allah yake cewa wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin.
وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا من المجرمين وكفى بربك هاديا ونصيرا.
Allah yake cewa wa kadhalika, kamar yadda kaga haka, Allah ce ja'alna, muka sanya, li kulli nabiyyin, ga kowane annabi. Kenan babu wani annabin Allah tabaraka wa ta'ala face gare shi mun sanya aduwan, wasu irin makiya, minal mujrimi, daga cikin miyagun mutane waɗanda suke gaba da su. Annabawan Allah. Idan ka ɗauko tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai kafirin Makka da ya isa ya buɗe baki ya ce ga abin da manzon Allah sama ya masa mummuna? Akwai wanda ya isa? Kai ba kafirin Makka ba, duk duniya akwai wanda ya isa ya faɗi wannan kalmar? Ya ce a'a, ga abin da manzon Allah sallallahu alaihi ya masa wanda yake mummuna ne, ya fito ya faɗa duk duniya. Sallallahu alaihi wasallam, malam, ba wannan zancen ba. Mutanen Makka suka kira shi da suna Al'amin. Duk da ba sa bin addininsa, wanda yake so ya aje dukiyarsa kada a cinye masa, gurinsa yake kawowa, saboda ya san manzon mai amana ne. Akwai waɗanda suka yi yunƙurin halaka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In kai ne ba za ka yi wannan haƙurin ba. Zan ba mu labari guda biyu ne kaɗai. An dawo daga filin yaƙi, ana tahowa sallallahu alaihi wasallama, sai aka zo gurin ɗan hutu, a ɗan huta cikin daji. Aka ɗan samu wata ɗan bishiya mai ɗan inuwa. Manzon Allah sama ya je gindinta ya zauna, ya ɗauki takobinsa ya rataya akan bishiyar. Ana cikin zona bacci, a shi akwai wani kafiri, shi kuma ya ɗauki alwashin sai ya halaka manzon Allah haka kawai, ba abin da manzon Allah ya mar. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana kwance, kafirin nan sai ya zaro takobin ya riƙe. Manzon Allah ya farka ya samu kafiri da takobinsa a hannu a zare, yana gaya manzon Allah: mayyam na uka minni, yau waye isa ya hana in kashe ka? Annabin Allah ne ai, baya rudewa. Fassarar nutsuwa, ka kalli rayuwar manzon Allah, domin sakinar da ake magana Allah ya saukar a zuciyarsa. Allah da kansa ya ce ya saukar da wannan sakina, nutsuwa. Ya ce mayyam na uka minni, wa zai hana in kashe ka? Ya ce Allah, Allah ne zai hana. Wallahi kalmar nan da ya faɗa Allah, kun san baki ba baki ba ne irin namu, baki ne mafi tsarki da kuma zuciya mafi tsarki. Takobin faɗuwa ya manzala sai ya ɗauka ya riƙe, sai ce kai kuma mayyam na uka minni, kai kuma waye isa ya hana in kashe ka?
الله أكبر.
Mutum ya ce kun khairu akhidin, ka kasance mafi alherin masu riƙo. Ai ni ba irin ka ba ne a ya Rasulullahi, ni ba irin ka ba ne, kai mutumin kirki ne, amma ni daban ne. Da Allah, kun san mai manzo Allah ya ce? Ce tashi tafi. Ya ce ya tashi me? Ya tashi tafi. Dan Allah a naku tunanin za a kawo wa shugaban ƙasa hari, mutumin ya zo da makami a kama shi, sai a ce tashi tafi?
Malamai sai ar-rasul.
Allahu akbar.
Allah, wato al'amarin da sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ci tashi ka tafi. Wala mutum ya tafi tiriyan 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 ya tafi yasa. Yana zuwa gurin mutanensa ya ce ji'itukum min indi khairin nas. Ya ce fa na zo muku daga gurin wanda ya fi kowa alheri a cikin mutane. Kafiri ne yake faɗin wannan kalmar.
Allahu akbar.
To wannan ita ce rayuwa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Baya ɗaukar mataki domin kai ka cutar da shi baka isa ba. Manzon Allah baya ɗaukar fansa akan ka cutar da shi baka isa ba ne. Sallallahu alaihi wasallama duk abin da ya ma kai dai ka san me kai, sai dai hukunci ya hau kanka. Amma ba dai wai dan matsalarsa ba ce. Manzon Allah baya wannan. Sumama ibn Asal wani irin kisa ne bai wa mutane ba. Kamo shi aka ɗaure shi a masallaci kwanansa uku. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu Sumama a masallaci a ɗaure, ya zo ya tsaya a kansa yana ma tambayoyi. Mutumin nan kun san me yake gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Ya ce da in taqatulani taqatul zadamin wa in tan'im alayya tan'im ala shakir wa in kunta turidul mal fasal minhu ma shi'it.
Allahu akbar.
Yace in ka mun kashe ni na kashe ni ma ba wani abu ne. In kuma ka mun ni'ima mu muna godiya, in ka awa mai godiya ni'ima, in kuɗi kake so ka faɗi nawa kake so a baka a baka. Wannan magana ba sai an faɗa maka rashin kunya ba ce. Amma sallallahu alaihi wasallam ce to tashi ka tashi ka tafi an sake ka. Duk da barnar da yi manzala ce ka je an sake ka. Mutumin ba ya yi nisa ba da kansa ya juyo ya furta kalmati la ilaha illallah. To yanzu wannan manzala sallallahu alaihi a ce mutum ya rasa wanda zai gaba da shi sai shi. To shi kuma me yama? Shi saka ce ƙoƙuwar soyayya. Ya taɓa yawa wani kafiri kyauta sallallahu alaihi wasallama. Ya zo yana buƙatar wani abu sai ya ce da shi ga wannan akuyan ka ɗauka, ya ce mai sai ce gaba ɗaya.
Allahu akbar.
Garke guda ne akan wani dutse ci duka kwashi. Ya zo gurin mutanen ya ce wallahi tallahi na zo daga gurin wanda yana kyautar da ba tsoron talauci. Shi yasa manzala ka ce ajwadin nas ya ma fi kowa kyauta. In kyauta ce ya fi kowa. Kai ba wanda ya taɓa tambayar manzon Allah wata buƙata ya hana shi a duniya, babu shi. Sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa wata rana wani an yi wa manzon Allah kyautar wani riga sallallahu alaihi wasallam. Riga ce mai kyau, sai manzon Allah ke ta kallon rigar tana ba shi sha'awa. Wani sahabi ya ce Rasulullahi ba ni ita. Sai ce ungo. Manzon Allah ya wuce. Sai suka ce haba ƴan uwansa, kai ka san fa manzon Allah yanda yake, shi fa in aka tambaye shi ba sai ya bayar. Ka sani, ya zaka tambaye shi kuma kan ya zo da sha'awar ya ce wallahi na sani. Ya ce ni ba na karɓi rigar nan ba ne kawai don ni in sa, a'a, so nake in na mutu abin ne na a cikinta.
Allahu akbar.
Shi yasa na karɓa. To ina so ku ji yadda manzo Allah yake, wanda ba a taɓa tambayarsa ya hana ba. Babu wani kafiri da ya zo gurin manzo Allah ya ce yana buƙatar kyauta manzo Allah ya hana shi, babu shi. Babu wanda ya nemi wani kyautatawa wanda manzon Allah ya hana shi. Haka manzannin Allah suke gabaki ɗayansu. Amma manzon Allah shi ne wanda ya fi kowa daraja a cikinsu. Su ma darajar su fa ba wai ta yi ƙasa ba ne, tana nan a samanta. Amma tilka rusul faddalna ba'dahum ala ba'd. Akwai wanda ya fi wani. To shine Allah tabaraka wa ta'ala ke gaya mana ko kazalika kamar haka ja'alna, Allah ya ce muka sanya li kulli nabiyyin, ko kowane annabi fa aduwwan minal mujrimin, muka sanya masa makiya daga cikin miyagun mutum. Da haka akwai mutumin da malam bai san mai san sa ba, bai kuma san mai kyansa ba. Da duk wanda zai riki manzon Allah yayi gaba da shedan ya tsira. Wanda kuma zai riƙe shedan yayi gaba da manzon Allah, ku faɗa min akwai wanda ya kai shi wauta a duniya?
Babu.
To haka wasu al'umma suka zaɓa. Abin da suka zaɓa shine sallallahu alaihi wa sallama ya zama shine abokin gaban, bai ma san suna yi ba. Shedan kuma ya zama shine abin da suke ƙauna kuma suke sha'awa. Wa kafa bi rabbika hadiyan, Allah ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Ubangijinka ya isa ya zama mai shiryar da kai, ya ɗora ka akan abin da yake shine daidai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya isa ya shiryar da shi, da haka ba ta taku ake ba. Wanda yake da Allah mai zai da kai? Sai dai ya taimaka maka. Aka ce wa kafa bi rabbika hadiyan, ubangijinka ya isa ya zama mai shiryarwa, wa nasira, mai kuma taimaka maka daga wannan mutumin da yake mugu, wannan mutumin da yake gaba da kai, wanda kai baka ma san ma yana gaban da kai ba. Allah tabaraka yake cewa Allah ya isa ma a kansa, kuma Allah zai taimaka maka a kansa, da shi da kuma ire-irensa. Allah Ubangiji ya sa mu gane. Wato Allah tabaraka wa ta'ala kada ya ɗora mana ƙaunar wanda bai cancanta mu ƙaunace shi. Allah kada ka sa mu yi gaba da wanda bai cancanta mu yi gaba da shi. Amma dai a dunkule ana ƙaunar manzon Allah, ana kuma gaba da wa? Da shaitan. Alam ahadi ilaikum ya bani adama Allah ta'budun bi innahu lakum bi aduwwun mubin wa ani ibuduni, inji Allah tabaraka wa ta'ala. Hadha siratan mi mustaqim. Allah ke cewa wallahi alƙawari na ɗauka da ku, kar ku bauta shaiɗan. Shi shaiɗan ba abin shi. Amma abin mamaki al'umma sun canza. Wa qala allazina kafaru.
وقال الذين كفروا لولا نزل عليه القرآن جملة واحدة كذلك لنثبت به فؤادك ورترناه ترتيلا.
Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa qala allazina kafaru, wa'anda suke kafirai sai suke cewa laula nuzila alaihi alqur'anu jumlatan wahida. To dan me yasa ba a saukar mu da Qur'ani ba zubi ɗaya kawai? Me yasa aka ɗauki shekaru 23 ana saukar da alqur'ani? To a saukar da Qur'ani kamar a taura mana. Wannan tunanin su kenan. Kun san mutumin da baya son gaskiya, duk yanda zai nemo hujja wanda zai nuna cewa fa kai fa ba akan gaskiya kake ba sai yi. Yanzu ku ɗauko wannan da Allah mala ina hankali a ciki. Ka ce baka yarda da Qur'anin ba, yanzu kuma ka zo ka ce wai dan me yasa Qur'anin ba a saukar da shi jumlatan me wahida ba? Ka ce baka yarda da Qur'anin ba, kuma Qur'anin nan kun yi masa hijira, kun yi karɓarsa, kun watsar da shi. Yanzu kuna cewa wai a'a, daga cikin dalilin da sa ba ku imani da shi ba shine Qur'anin ba a saukar da shi jumlatan me wahida ba. Su kansu Yahudawa da aka saukar musu da attaura jumlatan wahida din, sai da Allah ya ɗaga dutse ɗure ya ce warafa ana fauka qumu ɗura ku zo ma a tainakum me bi quwwa. Wallahi sai da aka ɗaga dutse ɗure sina akan aka ce su riƙe attauran ko kuma a rugurguje. Duk da haka haka Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya bar duniya a cikin su cikin kunci, saboda sun cutar da shi, kullum a cutar da shi suke. Al'ummar baya ba ta yi imani ba. Allah yake faɗa musu, yake ce da su to ai akwai abin da ba ku sani ba. Abin da ya sa Qur'ani ba a saukar da shi jumlatan me wahida ba, ya zama yana saukowa gaba gaba ne, kowace gaba tana da tarihinta da kuma labarinta. Domin duk abin da yake da tarihi da labari ba a manta shi. Duk abin da yake sauka gaba gaba to yana sauka ne yana warware wa ɗan adam wasu abubuwa na rayuwarsa. A shekaru 23 da manzon Allah sama ya yi na risala, shekaru ne da an shiga cikin al'amura na rayuwa iri-iri. Kai ma ɗan adam in kai shekara 23 na wayo, za ka tara kusan duk abin da kake buƙata a rayuwa ka samu. Ka ga wahalar rayuwa, ka ga daɗinta, ka ga ƙuncinta, ka ga farin cikinta, ka ga abubuwa iri-iri. Cikin waɗannan shekarun za ka samu. To balle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an yi yaƙuna 20 da ‘yan kai, an yi kaza, an yi waɗannan, an samu jin daɗi, an yi gwagwarmaya da kafirai, an yi gwagwarmaya da munafukai, an yi gwagwarmaya da yahudu, an yi gwagwarmaya da nasara, an yi gwagwarmaya da mutane iri-iri, an yi rayuwa daban-daban, an yi gwagwarmaya da ƙauyawa da irin ƙauyancinsu.
An yi da 'yan birni da irin birnantakarsu, an yi abubuwa da dama cikin wannan gaɓoɓi, an yi rayuwa ta ana ƙarƙashin mulkin wanda ma yake kafiri ne. Aka yi hijira, aka zo kuma aka samu gwamnati, gwamnati kuma cikin talauci, aka wayi gari kuma gwamnatin ta zo ta yi arziki, aka yi yaƙuƙuna, wasu yaƙin aka yi nasara a zahiri, wasu yaƙin kuma a zahiri aka yi mai aka faɗi kamar su yaƙin Uhudu. Amma duk abin da ya samu mumuni shi nasara ne, domin ƙarshen ta dai aljanna za a shiga ai. Qul hal tarabbasuna bina illa me ihdal husnaini, ai ɗayan biyu ne. Duk abin da ya samu mumuni dama shi nasara ce a gare shi. Amma dai a duniya mun ga abubuwa kamar abin da shi Hirkal ke, Abu Sufyan ke gaya Hirkal, ya ce alharbu bainana wa bainahum me sijal yusibu minna wa nusibu minhum. Mukan yi yaƙi tsakanin su, wata ran mu zama muna sama, wata ran kuma su zama su ne muka kai haka. Wani lokacin mu ɗan yi nasara, wani lokacin kuma su yi. Hirkal ya ce ƙwarai da gaske, dama haka al'amarin yake. Shi yasa kar ka ɗauka wai saboda kawai kana kan gaskiya komai naka zai tafi mai saiti. A'a, wata ran zai rinka ɗan kaukaucewa domin ya zama jarabawa gare ka, ka ƙara samun lada a matsayinka na mutum. To a irin wayannan gaɓoɓi na rayuwa, Ƙur'ani ya rinka sauka. Yana sauka ana warware matsaloli. A shiga cikin wani kunci sai Ƙur'ani ya sauka, sai a warware wannan matsalar. Sai al'umma sai su fahimci abin. A shiga cikin wani jin daɗi sai kaza, a shiga a yi wata tambaya, domin lokacin tambayar ya zama wajibi a lokacin ayi wannan tambayar, sai aya ta sauka sai a bada amsa. To haka aka dinka yin rayuwar. Shi yasa duk mutumin da ya ɗauka wai ba a buƙatar hadisi wajen fassara Ƙur'ani, kaga ya tafi akan shi ma ra'ayin waɗannan kafiran na cewa Ƙur'ani ya kamata ya sauka mai jumlatan mai wahida.
Allahu Akbar.
Domin su abin da suke tunani kenan, sai Allah ke ce a'a ba haka ba ne, ko ba za ku fahimta ba. Allah tabaraka wa ke cewa ai wa qala alladhina kafaru la nuzila alaihi alqur'anu jumlatan wahida. Allah ce kadhalika, ya ce kun ga kamar haka, linusabbita bihi fu'adak, domin ka samu nutsuwa, ka samu tabbacuwa, Qur'anin ya zauna a zuciyarka. Kuma shi zaman Qur'ani ba qira'atan ake magana ba, a'a qira'atan wa amalan. Ka iya karanta shi kuma ka iya me aiki da shi. Wannan shine abin da ake buƙata a Qur'ani. Shi yasa da aka ce wane ya haddace Qur'ani to ya aiki da Qur'ani. Kun ji maganganun su Abdullahi ibn Mas'ud, ya ce ba ma wuce ayoyi guda 10 sai mun san abin da ke cikin ta daga ilimi da me da aiki. Shi yasa aka Qur'ani ya rinka sauka sai aka dinka fahimtar sa. Amma da mujarradin hadda ne, in ka faɗa musu ma rana ɗaya wani ma sai haddace ta. Allah ya ba su ƙwaƙwalwa. Ai manzala mana gaggawa, Allah ce la tuharik bihi lisanaka lita'jala bihi inna alaina jam'ahu me wa qur'ana fa idza qara'nahu fattabi' me qur'ana thumma inna alaina bayana. Kar kai gaggawa, a wala ta'jal bil qur'ani min qabl an yuqda ilayka me wahyuhu. A can kada ka riƙa gaggawa kafin a gama wahayin, ka dan nutsu, ka bari a hankali, ka bi komai zai shiga. To haka Qur'ani ya rinka zuwa. Wani lokacin ma sai a dinka neman ayoyin Qur'anin ma yaushe za su sauka, sai su ki sauka. Shi yasa wata da aka ce da kai, aka ce da manzala ma wadda aka rabbuka me wa ma qala, aka ce ubangiji ka ai baban kwana da kai ba, saboda an ɗauki lokaci ayoyin Qur'anin ma sun ki sauka. Manzala na buƙatar ma ayar ta sauka ma, Allah ya ce lokacin saukar bai ba. Kuma ga matsaloli sun zo amma babu solution a lokacin. Don ku fahimci yadda rayuwa take, shi kanshi Qur'anin yana karantar da lokacin rayuwa ce. Allah ya ce warattalnahu tartila, kuma sai muka rinka shimfiɗa shi shimfiɗawa na karantarwa, muna tartilinsa tartilinsa, mu zubo da shi zubowa, mu tsaro shi ainihin tsari kyakkyawa. Allah Ubangiji ya sa mu gane. A nan za mu dakata shi Allah tabaraka wa ta'ala. Idan Allah Ubangiji ya kai mu sati mai zuwa, za mu tashi akan ansar da aka ba su akan wannan kalmar insha Allahu. Aya ta 33 kenan ko a cikin ita suratul Furqan. Allah mana jagoranci. Na mun akwai tambaya, in babu kuma sai mu addu'a.
Na'am malam. Wa alaikum assalam. Kyautar riga babu laifi. Shi kanshi Umar ibn Khattab da aka masa kyauta alhariri, da ya ga baya so, ai waɗanda ya kaiwa kyautar ma ƴan uwansa ne mushrikai wanda ba su musulunta ba ma da suke garin Makka a lokacin. Babu laifi kaiwa wanda ba musulmi ba kyauta. Abinda kawai ba za ka ba wanda ba musulmi ba shine zakka. Ba a bashi zakka, dan zakka haƙƙi ne na musulmi ya fitar kuma ya kai shi gurin ƴan musulmi ƴan uwansa. Ita kuma zakkar kowace iri ce, ko ta hatsi, duk yunwan da yake ji ba bai da haƙƙi a zakka. Sai dai wanda aka ba kyautar zakkar shi kuma zai iya bashi kyauta. Ku gane, kamar inda ya faru ga Barira, kaga Barira ai an bata kuɗin an bata abin zakka, sai ta kawo gidan manzon Allah. To kuma ka san su gidan manzon Allah ba sa cin zakka. An gane? Eh, duk wanda su wannan dangin ba sa cin zakka, haramun ne gare su. To amma abin da aka ba Barira manzon Allah ya ci, ya ce ita zakka ne a wurin ta, mu kuma ta mana kyauta ne. Domin ita ta ba su, ita kuma ba zakka ta ba su ba, kyauta ta ba su. To haka shi ma zakka ko ta fidda kai da ake na Ramadan ba a ba wanda ba musulmi ba. Domin Allah cewa manzo Allah yake cewa a guluhum ana dawafi. Za a wadatar da su gabarin yin dawafi ne su musulmai yan uwanmu. Amma kuma wanda aka bashi zai iya bashi, amma abincin sallah zaka iya ba su. Ka ba su abincin sallah da sauransu, ka ba su tufafi zaka iya, amma ba za ka ba zakka ba, wallahu a'lam. Shikenan ko? To Allah mana jagoranci. Akwai Muyid Month da muka ware, Muslim Youth in Da'awa Month. Daga wannan Juma'a muna da Muslim Youth in Da'awa tana da masallaci a Keti, wanda masallacin Juma'a ne da kuma Islamic Center da muka gina, wanda ita ce kusan ta farko, kuma muna kan gina wasu insha Allah. Wannan watan akwai, daga wannan za a yi watan Muyid kenan muka kira shi, ba wai biki ba ne, amma dai harka ce ta da'awa na musuluntar da mutane a ƙauyuka wanda muka ɗauka za mu yi ɗin. To mun tsara sallolin Juma'a a masallacin, wanda wannan juma'ar kenan, wannan da za ta zo ta jibi kenan ko? To Muhammadu Aliyu Safariya sai ya ja limanci a gurin, shi zai sallar Juma'a. Muna kuma kira ga jama'a da Allah a yi attending, a je Keti, domin muna buƙatar jama'a su je gurin sosai, saboda mutanen garin su ma su ga baƙi. To Muhammadu Aliyu Safariya zai ja sallah. Juma'a mai zuwa ta sama kenan, Malam Zaharaddin zai ja sallah, shi gashi nan mai kyamarar nan, shi zai ja sallah Juma'a ta sama, shi zai ja sallar Juma'a a gurin insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma duk wanda zai je sallar Juma'a shi zai tafi da wanda zai masa ɗan firi huɗubarsa, da haka sai ya tanade shi da kansa. Juma'a ta uku malam ne zai ja, shi akaramukallahu aramma Malam Hudu shi zai ja. Juma'a ta huɗu Aliyu Bambali da wani ɗan Zaria shi zai ja sallah insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Kannan Juma'a ta biyar kuma za a ga me zai faru in Allah da muna tunanin za a ci gaba da yin sallah a gurin. To Allah ya mana jagoranci, amma da Allah muna gayyatar mutane kuma a yi ƙoƙari a yi attending sosai, saboda zai taimaka su fahimci al'ummar musulmi suna tare da su. A taimaka da Allah nan Keti, in kun san Keti, in ka san Fiyakasa, ka wuce Fiyakasa sai Keti, ko daga can ɓangaren su ya kuke girta ku sharar nan kai ka miƙe fita da Keti, daga dai Fiyakasa kana shiga zai kai ka Keti, ba nisa. Domin da ka je ya kuke kiran garin nan, Lugbe ne ko? Gadar Lugbe na sama, sai ka hau sama ga Fiyakasa sai ka gara Keti. Da Allah a yi ƙoƙari a attending nan ne gurin da mun yi ƙoƙari ana ta musuluntar da mutane a gurin sosai gaskiya. An yi ɗan gwagwarmaya dai da yawa sosai, kuma an samu challenges, kuma ana ɗan samu. Na sa akwai inda akwai coci biyu ma ta zama da saura ɗaya.
Da sauran sun musulunta ba masu shiga. To duk dai waɗannan ƙoƙari ne aka rinƙa yi dai na mutane da sauran, kuma har yanzu ana ta ɗan yi da Allah a taimaka a yi je, yana da matuƙar amfani insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan dai kenan insha Allah. Eh? Ƙarfe nawa malam za ku yi sallah? Ƙarfe 2 za su yi sallah. Na'am? To wannan za mu tsara insha Allah. Malam za ku wani gada? Eh, to sai ku ɗan yi abin nan da Allah a ɗan je dai yana da kyau sosai.
Sallah ne ƙarfe 2 ake tada
Ƙarfe 2 za ake tada sallah?
Nan za a bar nan 11:30. Za mu bar nan kasuwa 11.
Sai a je ko? To za a bar nan 11:30. Da Allah muna son a je ne, da'awa ce. An gane mini, ba wai abin da'awa ce. Eh. Shi yasa kuma in za a je da ɗan motoci masu kyau muna so. Da Allah ba wai ka ce tunda za ka ɗan shiga abin nan. Eh? Eh, ko sha ina ne ɗangara? To nan ɗan wurin da ake fakin wuri sai ma ke nan ɗangara muke kiran ɗan tudun nan. Da Allah ƙarfe 11:30. Eh? Ayi a nan gurin ma ba ko? Kawai ayi a nan. To malam ya ce kawai 11:30 a haɗa a masallacin, daga nan sai a wuce gurin. Ina ganin ma shi ma zai fi. An gane? Eh, shi kenan dai sai a haɗa a masallacin Malam Hudu. An gane? Nan zone 6 in ya so sai a wuce. Da'awa ce yana da matuƙar mai amfani. Inda ɗan motoci masu ɗan kyau da Allah ɗan je da shi. Kai ka ci wai abin na ai ba za ka mai kyau muke so, mota yana da kyau. Ba za ku gane ba ne wani lokacin suna ɗan sha'aha ka gani, aha ka gani. Dama musulman na in aka shiga akwai ɗan abin nan dai. Yawwa ka akan keke. Ya san za ku haɗu. Allah ya sauke. To subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik.